Babban ni'ima da Allah ya ma ita ce ni'imar halitta. Ya halicce ka ɗan adam. Allah zai tambaye ka, alam akhluqka, ba ni na halicce ka ba? Alam aj'al laka sam'an wa basara, ban baka ji da gani ba? Alam uzawwijka, ban baka ikon yin aure ba? Alam ukrimka, ban girmama ka a cikin bayina ba? Walaqad karramna bani adama. Kaga wannan ayar da Allah ya ce ya karrama ka, ba labari yake baka ba, a'a, yana gaya maka ne cikin ni'imar da ya maka ya karrama ka. Ba wai labari ake cewa walaqad karramna bani adama, ai dan adam ya samu daraja da karamci cikin bayi, shikenan magana ta wuce, ba haka ba ne. A'a, ana baka labari ne cewa an maka fa ni'ima ta karrama ka da girmama ka a cikin halittun Allah waɗanda ba su da iyaka, baka san adadin su ba. Allah ya karrama ka, to zai tambaye ka wannan karrama da yi maka, ka gane ta cewa ni'ima ce, cewa zaɓi ne yayi maka ba dan wani abu ba sai dan ganin daman sa ya karrama ka, ya fifita ka cikin dewa cikin halittunsa. Ka gane wannan? Da ka gane, kai masa godiya, ka ce Allah na gode da kai wani dan adam ka girmama ni, ka karrama ni, domin ya faɗa a Qur'ani, gashi mun karanta. Ka gane cewa an karrama ka a cikin halittu da Allah yake baka labari? Alam ukrimka, Allah zai ce bai karrama ka a cikin bayina ba? Alam usakhkhir laka al-khayla wal ibla, ya kai dan adam, ban hore maka waɗannan halittu ba waɗanda ba dan horewar Allah gare ka da su ba, baka isa da su ba. Raƙumi da doki da kake hawa kake amfana da su, ban baka su yadda kake sarrafa su yadda kake so, ban maka wannan ni'imar ba? Alam usawwitka wa adarka tar'asa wa tarba, ya kai dan adam, Allah zai gaya maka, ban girmama ka a cikin halittuna ba, na baka jagoranci? Alam usawwitka, ban baka siyada ba a wannan duniya? Ai ba kai kadai ba ne a duniyar, akwai aljanu, akwai halittu babu adadi, amma wa ke jagorancin duniya? Dan adam. Wa yake mulki, yake abin da yake gine-gine, yake duk abin da yake amfana? Aljanu suna da gonaki ne? Ko aljanu suna zuwa su yi sai su haka abin na rijiya ko su gina gidaje? Aljanu ga sunan a duniyar tare muke, adadin su ya fi namu, amma ban ma san ina suke ba. Mu aka yi wa gata, ga halittu iri-iri na Allah ta'ala, amma mu aka ba wa siyada. Alam usawwitka, ban baka duniya ka zama kai kake abin da kake so a cikin ta ba, na baka jagoranci, ya kai dan adam? Allah zai tambaye ka. Duk wannan ba ni'imomi ba ne? Wa adaraka tar'as, na baka ri'asa, jagoranci a duniya, duk ban ma wannan ba? Duk Allah zai tambaye ka. Wa tarba, kana kai kawo, kana wato holewa cikin ni'imomi na. Wannan tambaya Allah yake maka. Me ake jira in an ma wannan tambayar? Tabbas amsa ake jira. Eh ya Ubangiji, kayi min. Eh ya Allah, kayi min, kayi min, kayi min. Sai ce to da na yi maka, ka ba da hakkin wannan ni'ima din, kayi godiya? Shine hikimar tambaya. Shi yasa Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Thumma latus'alunna, wallahi sannan sai an tambaye ku, wallahi sai an tambaye ku game da ni'imomin da aka yi muku. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Tambayar shine, an maka ni'imomi, ka gode wa Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana ma'aikin Allah ya fito daga gidansa, yana fitowa sai ya ci karo da Abubakar. Ce, ah, me ya fito da kai a wannan lokaci tsakiyar rana? Yace ya Rasulullah, aljuwa. Yace yunwa ce a cikin ma'aikin Allah. Suna motsawa gaba sai ga Umar. Ce, ah, me ya fito da kai a wannan rana? Yace aljuwa ya Rasulullah, ciki na ne nake jin akwai alamar yunwa ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce mu tafi. Suka kama hanya suka je gidan wani mutumin Madina Ansari. Ya ga manyan baki, manzon Allah da Abubakar da Umar, yayi maraba da su. A gaggauce je ya ɗauko ainihin wani kwando da dabino a ciki, nau'i nau'i, da busur da tamar da rutab, nau'in dabino daban-daban a kwandon, ya kaya aje a gaban su. Yana ajewa ya juya ya je cikin awakansa ya ɗauko wata tinki a yanka, ya ce a gasa wa manzon Allah sai da bakinsa. Ya kawo musu ruwa mai sanyi.
Manzo Allah sallallahu da Abubakar da Umar suka zauna, suka ci wannan dabino, suka ci wannan nama, suka sha ruwan sanyi. Bayan an gama sai ma'aikin Allah ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah. Wannan abin da kuka ci kuka ji daɗi na ni'ima, wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai an tambaye ku ranar alkiyama. Da Allah ya baku wannan ni'ima, kun fito a gida da yunwa, gashi Allah ya baku, sai an tambaye ku, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa. Sai ya ce thumma akhrajakum min buyutikum aljuwa, yunwa ta fito da ku da gidajenku. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, har wannan ba ku koma gida ba sai da kuka samu wannan ni'imar. Sai Allah ya tambaye ku, kun yi wa Allah godiya akan ta? Tabbas yana daga cikin abin da yake na tashin hankali tsayuwa a filin alkiyama da tambaya da za a yi maka, wacce Allah kaɗai ya san adadin tambayar, saboda za a tambaye ka komai. Ka duba ka ga shekara nawa ka rayu a duniya, 30, 40, 50, 60, 70, 80, duk adadin waɗannan kwanakin sai an yi maka tambaya akan duk komai da yake cikin waɗannan kwanakin. Tabbas idan kana da tunani, to lalle akwai ainihin wato tashin hankali da damuwa na cewa me ka tanadar na ba da amsoshi da za a tambaye ka a ranar alkiyama. Ka duba amanonin da ke hannunka, wanda kowane ɗaya daga cikin mutane yana da amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ka tuna kaga kai wace amana ke hannunka, wace za a yi maka tambaya. Kuma babu wani abin da yake kankani a gaban Allah da ba za a tambaya ba, domin an ce miskala zarra aka ce, faman ya'mal miskala zarratin khairan yarahu. Miskala zarra aka ce, kamar bakin allura na abin da kake kai a duniya, kamar shi sai an ma tambaya. Babu kaɗan a tambayar, kuma babu kaɗan a sakayyar. In kaɗan ne mai kyau zaka gani, in kuma kaɗan ne mara kyau shi ma dai zaka gani.